Abin da ya faru shine, duk akan maganan wa'azi. Ba wai akwai laifin da Baba ya taɓa yi wanda ya je gaban hukuma ba a bayan wa'azin da yake yi. To, hukuma police sun sha gwagwarmaya da Baba a nan, musamman a nan a Jos. Zan ɗauke ka da ɗan tsayi sosai, zan baka tarihi kaɗan. Na fari, an shirya wani babban taro. An sanar ma police, an gama komai, aka sa taro, jama'a sun fara fitowa wurare daban-daban, taro na ƙasa. Maiduguri ne, Adamawa ne, Taraba ne, Kaduna ne, Benue ne, jama'a suna ta shigowa. Muna nan sai Baba ya ce, "To, ina Markus yake? Maza maza ka ɗauke kai da Iliya ku je ku haɗa kayan nan. Mutane sun fara, an samu labari, mutane sun fara zuwa." Da ni da Iliya sai gashi nan mun kai Polo. Muna zuwa sai mun ga kawai ko'ina baki kirim. Police. A'a. Maza muka juya da moto. Mun je mun samu Baba a falo da manyan baki suna nan. "Baba, ai police sun cika Polo nan fa, ba wuri." Yaya? Sai maza ya ɗauke key Range Rover. Sai ya sauka. Sai gashi nan yana shigowa. Wanda zai fara haɗa ido da shi sai wani memban shi a Bishara 1, inspector ne. Da ya ga Baba sai sunkuya da kai sai fara kuka. Yaya, me ya faru? Wai oga ne ya ce. Wane ne oga? Sai tashi sai police headquarters. Yana zuwa lokacin assistant commissioner police shine commissioner din baya nan. To abun kaman shiri ne, plan ne suka yi. Sai ya bar assistant. Ya zo suna cacan baki da mutumin nan. Sai Baba ya ce, "To, idan ka ce za ka taɓa maganan Allah, to ba za ka kwana lafiya ba." Mika mashi hayan da nake mika maka hannu haka ya mika ma assistant commissioner police. Bahaushe ne. Magana ya yi zafi. Da ya sauka wurin, sai shi ma assistant commissioner police sai ya sauka, sai ɗibi moto, sai airport, sai ya tafi Lagos. Kaga kuwa ba wanda za su karɓa doka a hannun wannan, ko mu yi taro ko kar mu yi taro. Sai aka hana. Sai muka shifting base zuwa ECWA Primary School. Baba ya ce, "Ku je ku haɗa kaya can." Wannan abu ya faru a nan a Kaduna, a nan a Jos, nan Jos, nan Polo. Muka koma ECWA Primary School na Gada Biyu. Muka haɗa kaya. Washe gari da safe, sai ga labari ya zo. Ai assistant commissioner police ya mutu. Ya mutu? Rumors ne ko gaskiya ne? Hey, wai ya tashi daga sun rabu da baban nan da haushi, ya tashi sai Lagos. Da ya tafi Lagos, ya je sauka, sai ya fita, gari zai dawo, da yake Allah zai kama shi, sai ya zo yana horn, sai ba wanda ya buɗe mashi gate. Sai ya hau katangan, zai hau katanga ya je buɗe, sai police ɗan uwan mai gadi sai ya harbe shi. Kaga yanda, kaga maganar da Baba ya faɗa, kaga ya kama shi a wurin. Ya mutu, labari ya zo mana ya mutu, kuma ya mutu. Ba labari wai wai ba, ya mutu, ya mutu. Kaga yasan da Baba ya mika mashi, shine ya kai shi. Na biyu, an zo an riƙe Baba cewa wai don me an hana wa'azi, shi yana ci gaba da yin wa'azi. In ba na yi kuskure ba, lokacin Atiku ne ko Atiku, wani gwamnati, wani sojan Navy. Aka je aka riƙe Baba. A'a, sai aka kai shi police station. Da aka kai police station, sai me zai faru? Sai masu bi suka yi kaman yashi suka fito. Sai aka ce to magana ya fi ƙarfinsu a police station, su za su saki mana Baba.
To aka sake Baba, bai kwana ba, amma aka sake shi. Sai Monday yana jiya sai aka ce ana neman shi a kotu. To ranar Lahadi sai Baba ya yi magana ya ce, to gobe Shaiɗan zai yi shari'a da Yesu. Shaiɗan zai yi shari'a da Yesu a court ɗin nan na Gawayi, na nan kusa da kasuwan Gawayi da. Shikenan, safe yana yi ranar Monday din, sai court ba wuri, mutane sun cika. Ba wurin sa kafa. Alkali ya zo ya shiga. Baba yana zama a gaba. Police da ya kawo shine mai gabatar da case yana nan. Mu mun yi ƙoƙari da yake mun je da fari, mun yi ƙoƙari mun shiga. Aka kira case. Sai aka tambaye Baba, "Wane ne lauyanka?" Sai ya ɗauko Littafi Mai Tsarki sai ya ɗaga sama. Ya ce, "Ga lauyana." Sai jama'a suka yi ihu, sai Sabon Rai, sai Yesu. Alkali ya zauna shiru. Alkali bai sake magana ba. Ya zauna shiru. Sai ya ce, "Case ya dismiss." Shikenan. Haka sai aka tada hallelujah cikin court. An fara waƙa daga court. Aka koma Goodness, an je an yi addu'an salama. Wannan abu ya faru ba wai wai ba ne, da ido na da kafa na, ni na tuka moto ma har wurin. Abin da nake gaya maka.